Gidan Gadara, littafi na biyu. Littafin Hajiya Amina Sharaɗa ta rubuto muku shi. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. A littafi dai da ya gabata inda muka kwana, na san ba ku manta ba. To za mu ɗora daga inda muka tsaya da yardan mai duka. Da fatan kun shirya. To idan kun shirya, mu je zuwa. To za mu wuce dai daga inda muka tsaya da yardan mai duka, na san dai ba ku manta ba. Yadda muka kwana wajen hiransu ne. Bayan ta kawo masa indomi, ya ba ta albam na hotuna tana kallo. Ta ce, ai a fili ka fi kyau. Ya yi murmushi ya ce, haba, budurwata kuma ta ce mini wai a hoto na fi kyau. Ta yi saurin kallonsa haka kawai sai ta ji bata ji daɗin wannan magana ba. Don haka sai ta kasa tanka masa, ta yi murmushi ta yi shiru kawai. Ya ɗan kalle ta cikin mamaki, amma shi ma sai ya dake kawai ya yi mata yaƙi, ya yi mata magana, ya kama cin abincinsa sai da ya cinye duka. Sanda ya ɗago kai ya kalle ta sai ya ga kanta a ƙasa tana wasa da kafet ɗin ɗakin da yatsunta. Ya yi murmushi ya sunkuyar da kai shi ma har sai da ya kammala cinye indomi ɗin nan, sannan ya ƙara duban ta ya ce mata, Raudat, na cinye abincin ki duka, amma fa kin yi sa'a ba kaɗan kaɗan ba a rayuwa. Domin kuwa ni ba na cin indomi, har cewa momi ne matar da zan aura in ta yi mini taliyar indomi to ba zan taɓa ci ba, sai gashi yau rana na farko kin yi kuma na cinye. Wace irin sa'a ce da ke haka? Ta yi shiru cikin jin daɗin abin da ya faɗa. Lallai wannan magana tasa ta wanke wancan zafi da ta ji a ranta. Ta yi murmushi cikin jin daɗin abin da ya faɗa. Amma gashi kuma baki ce mini komai ba. Sai da ta juyo ta kalle shi ta ce, game da me fa? Ya ce, game da zancen abincin da na cinye mana wadda a da bana ci sai yanzu. Ta ɗan rausayar da idanunta nan dara-daran nan ta masu tsaga mai kyau ta ce, na yi murna da na zama ni ce mace ta farko da ba na baka abin da baka ci kuma ka karɓa ka ci. Kafin ya sake magana tuni ta fice ta bar ɗakin, ta ajiye kofin lemun nan da ta ajiye, ya ɗauka ya kurɓa yana rangaji ya kwanta yana tunano abubuwa game da rayuwarsa. Ismail mutum ne mai haƙuri, mai riƙo da addini, ko kaɗan baya son raini a rayuwar shi, amma yana da fara'a da son wasa da dariya, kuma shi mutum ne mai son barkwanci da ban dariya, wato dai yana son a dinga faɗa masa irin 'yan guntaye-guntayen labarai masu sa nishaɗi da dariyan nan da duk ilimi na tarihi dai baya karance-karance in dai ba na tarihi ba, illa dai da kuma karatun Alƙur'ani mai tsarki da yake yawan yinsa a koyaushe. Sannan kuma yana ɗan taɓa karatun mujalla ko kuma jaridu da dai makamantansu, shine abin da yake yawan dubawa. Ko kaɗan bai taɓa son wata ‘ya mace ba a rayuwarsa, duk da cewar ‘yan mata da yawa suna kawo masa harin soyayyarsu da kuma tayi, amma yana tsallakewa tun daga ‘yan makarantarsu jajayen fata da baƙaƙen fata. Ya juya ya yi ‘yar ajiyar numfashi ya ce a ransa, menene so ne? Abokanaina, ku sanar da ni so. Abokanaina da dama suna soyayya, amma ni ban san me suke ji a so ba. Ya ja dogon tsaki cikin rashin ba ma wannan tunani nasa muhimmanci, ya miƙe ya shiga bayi domin ya ɗauro alwalar magariba, yana maimaita tunaninsa yana cewa a ransa, ina ga dai wannan yarinya so na take yi, shi ya sa ma ta ɗan haɗa rai domin ta ji ina yi mata ƙaryar budurwata. Ya yi murmushi ya shige bayi ya kulle. Raudat tana zaune a ɗaki ita da su Bishira suna hira. Maimuna ta ce, ke dai Raudat kin zo gidan nan a sa'a, domin duk mutanen gidan nan suna ƙaunar ki, momi tana son ki, kuma ya Ismail yana nuna kulawarsa a kanki. Dubi kayan da yake sawa a ɗinka miki da kayan kwalliyanki. Mu ko tun da muka zo gidan nan ko sannu da aiki bai taɓa yi mana ba. Raudat ta yi murmushi ta ce, to ai kin ga ni shine ya kawo ni gidan nan, don haka kawai kulawata ai tana ƙarƙashinsa, ba wai wannan ba ne, shi ɗin ma kuma ai bai manta da ku ba, yana kula da ku, kawai ba ku gane ba ne, tunda shi mutum ne mai karamci kamar yadda na ji kuma kuna ba da labari a baya. Na san ko babu komai ko bai yi muku ba a baya to gaba zai muku.
Suka ce, mu dai a yanzu buƙatar mu a gurinki, tun da dai mome har kin samu shiga a wajensa, to da Allah ya kamata mu ma ki shigar da mu. Ta dube su cikin mamaki ta ce, to me kuke so in ce masa? Saboda Allah, ta yaya zan same ku a gida kuma daga baya bayan nan, ku da kuka yi shekaru, sannan ku ce wai ni zan yi muku hanya wajen Ismail ya dinga muku kyaututtuka ko magana? Kun ga ai ni dai ba zan iya ba. To ma wannan wani sabon iya yi kenan da zai sa haka kawai in je in same shi da maganar ya yi muku kyauta? Haule ta ce, ta miƙe a fusace tana cewa, ke kin ga dakata, kin ga mu ɗin nan da kika gani, mu ma muna gidan nan ne, muna bi a hankali. Duk yar aikin da aka kawo gidan nan so take ta zauna da mu, in kuwa ba mu so ta ba, to dole za mu samo mu ta kore ta. Don haka ki bi a hankali, ki yi abin da muka sake. Rauda ta dube su ta ce, to ai kin bata, ni da kika gani ba 'yar aiki ba ce. Kuna sane da cewa Ismail ne ya ɗauko ni daga gidanmu saboda ceton rayuwata daga hannun azzalumi Nura, ya dawo da ni nan? To ni ba 'yar aiki ba ne. Zamana a gidan nan ba wai zama ne irin naku ba. Ba haka yake ba. Yanzu da zaran iyayena sun dawo, tafiya zan yi wurinsu. Zan bar ku ku ci gaba da zaman aikinku, ku fahimta. Suka ja dogon tsaki. To mu dai ba mu son wani shishigi a wajen momi, kuma kar ki sake mu ji wannan magana ta fito, idan ba haka ba za ki gane kuskurenki. Rauda ta yi shiru tana mamakin wannan hali na su Maimuna. Haka kawai za ku za suna zaune kalau za su ɗauki ƙahon zuƙa su ɗora mata ko ina, wa ya san musu? Su ba su ba ne suke kawo mata wannan magana ba, ko kuke bata ce ba, kuke bata sha, sun daɗe suna mata wannan mugun halin bata kulawa. Gara ma kawai a ga iyayenta ta bar gidan nan, duk da cewa akwai wani abu da yake kulle a zuciyanta wadda babu zato babu tsammani ya shige mata zuciya kamar kifiya lokaci ɗaya, kuma ta rasa yadda za ta yi da shi, domin kuwa ya riga ya cike ta a zuciya, ya takuɗe, yana ta curuwa yana girma. Wannan abu kuwa ba wani abu ba ne illa son Ismail, sai dai kuwa ta sani Ismail ya fi ƙarfinta, cewa ta san ruwa ba sa'an kwando ba ne, don haka dole ma ta binne wannan abu ko da ran shi ne, ko da zai sanadin ranta ne, to yana da kyau ta haƙa rami ta binne shi. Ta yi shiru tana tunani, domin maganganun su Haule ne suke ta yawo mata a kai, suke ta da mata ɗaya bayan ɗaya, inda suke ce mata, a yanzu nan fa nan ke son Ismail, son Ismail kike, lallai yarinyar nan kina da aiki. Haka kawai daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki, in ji Haule kenan fa. Maimuna ta ce, to dama in banda abin ma mai Ismail zai da ke bayan yaƙi 'yan matan da suka amsa sunansu 'yan mata masu ilimi, ba ma irin ki 'yar sakandare ba. Nan take wata karayar zuciya ta zo mata. Bishira ta ce, lallai ma Raudat, in banda abinki da ma shirme irin naki, me zai sa har ki tsaya wannan abu? Ai ke ma kanki kin san ƙarya ne. Wai an ce miki iyaye dan dai kawai ya kawo ki nan ne fa, ba wai wani abu ba. Hawaye ne cicciko idonta, ta sa hannu cikin sauri ta goge hawayen nan domin idonta kar su zubo. Ta tabbata su ne mafi soyuwa, amma haka ta ajiye son nan da take kawai ta samu iyayenta. Abinda take tunanowa kenan. Tana zaune a falo ita kaɗai don babu kowa a gidan. Momi da su Haule da su Maimuna duk sun fita za su raka momi duba wani kawunta da ya dawo daga Amurka ba lafiya. Shine aka kai shi Indiya domin matsalar ido take damunsa. To yau yana dawowa dai, don haka momi bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta so su je da Ismail, to shi kuma baya kusa, don haka ta je da je daga baya. Raudar na zaune tana tunanin cikin damuwa Ismail ya shigo, har ya zo ya gota ta bai lura da ita ba, sai can ya tunani kamar mutum ne ya wuce fa, don haka ya waigo gunta, sai ya fasa wucewa, ya dawo ya tsaya kusa da ita, ya ce mata, ke Raudat, lafiya kike zaune a nan ke kaɗai? Ta ɗago gaya ta dube shi domin kallon da ta yi masa, saboda tana cikin tunani ne bata san ma ya shigo ba, sai da ta fara yi masa sannu da zuwa sannan ta ce masa babu komai. Yayi murmushi ya ce mata, na ga ranar zan ga ranar da za ki faɗa mini matsalar ki. A lokacin da na tambaye ki kai tsaye ki faɗa min, ba sai kin min kwance kwance ba. Ta ɗan yi murmushi, ta ɗan risina, ta zauna gefen kujera, ta ce, Ina wuni? Ya ce, lafiya, ina su momi, ko har yanzu ba su dawo ba ne? Ta ce, eh, ba su dawo ba, ai ba su daɗe da tafiya ba. Ya ce, ok, shikenan, amma da Allah ina so ki daina nuna damuwa, ba na son in ganin ki cikin wannan hali na tunani. Na ga yau karo na uku kenan da nake ganin ki haka, amma idan na tambaye ki sai ki ce min babu komai. To ni dai na tambaye ki, dan Allah ki daure ki faɗa mini matsalolinki. Ta yi murmushi ta ce, ina tuno Khadija ne. Ya ce, na sha faɗa miki cewa idan kin tuno Khadija addu'a za ki dinga yi mata, ba wai ki sanna ki ta yi mata kuka ba ko nuna damuwa, bai da amfani. Na gode ya Ismail. Ta ya miƙe zai shige ciki, ta ce, ya Ismail, dan Allah har yanzu baka samu ganin su abba na ba ko ɗuriyar su ko? Yana jin haka ya dawo zauna kusa da ita ya ce, eh to wannan magana babba ce, kin ga mahaifanki dai kama su aka yi, kuma ni da ke mun san waɗanda suka kama su, wannan al'amari akwai sauƙi. Na yi iyakacin bakin ƙoƙarina domin sanar da jami'an tsaro, to amma ban samu yadda nake so ba, don haka kawai yanzu wannan aiki nawa ne da kaina zan yi sa domin ganin inda suke. Ina so ki sani, ina ganin sai kin ɗan ƙara mini haƙuri, domin kuwa shi kansa Nura ma na samu labarin yana kwance a gadon asibiti, don haka da zaran ya warke daga jinyar da yake yi na karaya da ya samu a cinya sakamakon hatsarin da suka yi wajen ƙoƙarin biyo mu a mota, zan ziyarce shi, daga nan kuma zan san yadda zan yi, yadda zan haɗu da iyayenki. Rauda ta ce, na gode, na gode ya Ismail. Ya murmushi ya ce, shikenan. Ya tashi kai tsaye ya miƙe ya yi gaba. Wannan kenan daga littafin Gidan Gadara, littafi na biyu kuke sauraron wannan da daɗin labari, littafin da ya samu aiki daga Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa, wato Momina, ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Don haka mu je zuwa a cikin littafin Gidan Gadara don jin yadda za ta kasance tare da ni na kuɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Wannan kenan. A gefe guda, Nura ne kwance bisa gadon asibiti tun ranar da suka yi hatsarin nan ya karye bas a cinyarsa. Don haka har yanzu hankalin mahaifiyarsa duk ya tattara ne a wajensa don ganin ya samu lafiya. Saboda haka tun da suka kawo mahaifan Raudat ba su samu damar aiwatar da komai a kansu ba, kasancewar Nuran babu lafiya. Hajiya Bilkisu ne zaune a gefen Nura tana masa sannu tare da cewar, yaya kake jin jikin naka da kafar? Ai har na so ma ɗan takawa ma, domin har yanzu ina ɗan takawa da kaina har gate na zuwa. Ta ce, yauwa, ni ma na matsu na ga ka warke don mu san abin da ya kamata mu yi da waɗancan tsinannu. Wato dai ina nufin iyayen yarinyar nan, domin ko tun da ka karye a sanadin su, to su ma sai an kakkarya su, da kanka za ka ma karya su. Ya ce, ai wannan mai sauƙi ne mama, ki bari kawai ke dai zan san yadda zan yi da su. Ta ce, shi kenan. Sun jima suna hiran keta yadda suke so a ɗakin, domin shi kaɗai ne aka kwantar da shi, ɗakinsa daban ne. Bayan kimanin sati ɗaya da zuwanta ne aka sallamo shi, don haka suka je ta ɗauko ɗanta da kanta ta dawo da shi gida. Tana murna da isansu gida kuma suka tarar ta tarar da dukkan yaranta, ta sanar musu cewa ranar Lahadi za su yi fati na murnar warkewar Nura, don haka za su san abin yi da iyayen Raudat. Wato a nan ne fa za su yanke shawarar yadda za su yi da iyayen Raudat ɗin. Wasa-wasa ranar Lahadi ta zo, ranar da za a yi fati. An gama duk wani shirye-shiryen da za a yi a wani hotel ɗin da za a yi, an kashe kuɗi iya kuɗi, an kuma shirya musu alatu sosai. Kai lallai abin ya ƙayatar matuƙa, domin kuwa ita dai Hajiya Bilkisu in dai akan Nura ne to babu abin da ba za ta yi ba, ba ta jin ko nawa ta kashe zai dame ta, ko nawa ta kashe don faranta masa. Tana matuƙar son shi, tana ririta abinta ba kaɗan ba, tana shagwaɓa kayanta, shi yasa ma yake tsula tsiyarsa san ransa. Suna cikin liyafar ne babu zato babu tsammani kawai sai suka ga an damƙo, an turo ƙofa, an shigo, an shigo, duk suka yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah. Ismail ne ya shigo cikin ɗakin, sanye yake da ƙananan kaya, riga da wando na jeans. Cikin zafin nama ya tsalle ya daka ya damƙo wuyan Nura ya matse shi a hammata, ya dube su ya ce, kuna ƙara motsi sai na karya masa wuya ya mutu don uwarki ke kuma.
Ai kuwa nan da nan sauran yaran Hajiya Bilki duk suka yi baya, suka yi cirko cirko. Hajiya Bilki kuwa cikin tsananin ruɗewa kamar mahaukaciya ta ce da shi, kai kada ku kuskura ku taɓa shi, ku ƙyale shi ya fita da shi, kar ku sa ya kashe min ɗa. Ta dube shi bayan da ta tabbatar duk sun matsa baya, ta ce da Ismail, haba ɗan saurayi, me yayi zafi haka? Me ɗana yayi maka da zaka masa irin wannan shaƙa, bayan kuma yau satinsa ɗaya kenan daga fitowa daga asibiti? Ismail cikin tsananin fushi ya ce, ɗanki ba shi da kirki, ke kuma kin kasance shaiɗaniyar uwa, da ke da ɗanki kun kasance azzalumai, macuta, maha'inta. Haka kawai kun je kun kama iyayen yarinyar nan kun ɗaure, ba su ji ba ba su gani ba saboda zalunci. Musamman ma kuke ta adin ku yadda kuka ga dama, don ta hanyar ku nema yarinyar su ƙarama ta rasa rayuwarta. Yanzu haka dai in kina son ɗanki sai kin sako iyayen yarinyar nan, kuma ki tabbata kin sake su lafiya ba abin da ya same su. In kika yi haka zan sake miki ɗanki lafiya, amma daga shaidin cewa ko da wasa kada ki soma yin gangancin da zaki yi da na sani, kada ki yadda ki kuma kama wani daga cikinsu. Yin hakan zai zama babban kuskure a gare ki, don ɗanki zai iya rasa rayuwarsa, don haka ki kiyaye. Nan da nan cikin Hajiya Bilkisu ya gama ruɗewa ya ɗori ruwa, ta ce, to na ji zan sake su, amma ka san yanzu bana gida, ka bari mu koma gida sai in sake su. Ismail ya ce, na ji za ki sake su, in kin sake su ni ma zan sake miki ɗanki bayan kin sako su. Nan take ja Nura ya fita da shi, ƙir kake jin wani irin ƙara ya waje, sannan ya sa shi a mota ya ja mota ya tafi. Sai da ya tabbatar ya bar wajen sannan ya faka motan ya tsaya game da duban sa ya ce masa, Nura, ina mai gargaɗi a gare ka da ƙwaƙƙwaran jan kunne, ka bar wannan yarinya, kada ka ƙara shiga harkanta. Kai wai yaushe za ka zama mutumin kirki ne? Kana biye wa uwarka kuna tafka ta'asa a gari? Shin ku waɗansu irin mutane ne? Ba ku tsoron Allah ne? To ya kamata ka nutsu, ka gane kai namiji ne, ka yi abin da ya kamata, mai hankali ne kai. Kada ka dakata ta mahaifiyarka, za ta jefa ka cikin wuta, cikin nadama da tashin hankali. Kaga su mata ƙwaƙwalwarsu kaɗan ne duk girmansu, don haka ka nutsu ka san me kake yi. Malam dakata, in ji Nura kenan. Ya faɗi haka tare da shashshekar muryarsa mai kama da mai mura saboda shaƙar da ya sha a hannun Ismail. Ya ci gaba da duban Ismail cikin ɓacin rai yana faɗin, kaga ni ina da kuɗi, don haka duk abin da zan yi shi zan yi, abin da na ga dama zan yi son raina, babu wanda ya isa ya dakatar da ni. Wannan yarinya da kake gani hakan ka ɗauka, na san ba don komai ka ɗauke ta ba, kai ma so kawai kake ka sha ni'imanta ka more abinka. To ina maka kashedi, ina so in tabbatar maka da cewa ka bani ita, ko nawa zan baka. Matsalar ka kuɗi ne, zan biya ka. Na rantse maka ba zan taɓa haƙura da yarinyar nan ba, domin kuwa tunda na ɗanɗane, tunda na ganta na ƙwallafa raina, to sai na ɗanɗani zumanta. Ismail ya ce, a aurenta za ka yi? Ya ce, a kan me zan aure ta? Kawai ina son huta da ita ne, domin ta haɗa duk abin da ya kamata a yi sha'awanta. Ismail ya ce, amma Nura, Allah wadare da halinka. Ashe kai dai duk maganar da nake maka babu ji, ba ka ji, ba wadda ke shiga kunnenka. Lallai baka da mutunci, to amma zan yi maganinka nan ba da jimawa ba, za ka gane ka taɓa wadda ya fi ƙarfinka. Wallahi wallahi muddin baka rabu da yarinyar nan ba sai na illata ka ko na yi sanadinka gaba ɗaya. Nura ya kalli Ismail cikin ƙasƙanci da nuna raini ya ce, ka bar min gani wani yanayi, ka bar ganin ina ƙyale ka, to ba tsoronka nake ji ba. Ina so mu daidaita ne domin ka samu lafiya. Ka bani yarinyar nan, ba wai rigima nake so mu yi da kai ba, saboda kai baka kai ba, ka yi kaɗan. Na biyo da kai ta hanyar salama ne, amma in ka ƙi amincewa, muddin ka yarda ka nemi raba ni da yarinyar nan, to za ka sha mamaki na. Zan gwada maka ɗayan fuskan na, ba zan faɗa maka me zai biyo baya ba, amma kai za ka gane wa idonka da kanka.
Ismail ya murmushi ya dube shi, shi ma duban raini ya mai da ƙasƙanci. Bayan nan ya haɗa ransa ya ce, to me zan gani kuwa wadda ban taɓa gani ba a rayuwa? Duka ko kisa? Na san dai abin da kuka iya kenan, daga duka sai kisa. To ina so ka sani ba na tsoron mutuwa, kai ne mai tsoronta, kuma tana biye da kai duk inda kake. Muddin kana bibiyar yarinyar nan sai ka sha mamaki. Ni da kai mu zuba mu gani. Kai tsaye Ismail ya ce, mu je zuwa. Kai tsaya mana, ƙarya kake ka ce za ka ga bayana. Nura ne ya faɗi haka cikin fushi ta hanyar daka masa wani tsawa. Nan take Ismail ya sa damtse da ya damƙo kansa da ya buga da kujerar motan. Take kuwa ya mai wani wawan naushi, sai ga Nura ya faɗi sumamme. Ismail ya sa wani farin ƙyalle ya ɗaure masa idonsa. A haka ya tafi da shi, ya ja motarsa yana gudu ya cilla ta titi, ya nufi wata hanya ta daban cikin matsananciyar gudu domin kada Nura ya farka ba tare da ya je inda zai je ba. Yana isa wani katafaren gida mai baƙin gate ko yasa baka ganin komai, ya hon, masu gadi suka buɗe. Yana suna buɗewa ya shige da shi cikin gidan, sai da ya tabbatar ya kai motan inda ko masu gadin ba za su hango shi ba, sannan ya fito da Nura ya shigar da shi cikin gida. Ya samu wani ɗaki daban ya sa shi, ya ɗaure shi ta mau, sannan ya shigar da shi ya kulle shi. Ya fito ya ɗauki motar shi, ya ɗauko wata mota daban ba wadda ya ɗauko Nura ba, ya fita da ita. Yana kan hanyarsa ta komawa gida ne sai ga wayan Nura na ƙara. Ya ɗauka yana duba, dama ya ɗauki wayarsa, ya ga Hajiya Bilki ne. Wai yanzu kana ina ne? Ya ce ba shi ba ne fa malama, gara ki fahimta. Tana zaune ko zubur ta miƙe tsaye cikin ruɗewa ta ce, ba dai kashe mini ɗana kai ba ko? Cikin nuna isa da izza Ismail ya ce, ba na buƙatar komai daga gare ki, jan kunne ne dai zan yi miki. Ta sa wani goron numfashi ta ce, to yanzu ina ɗana yake, ina zan same ka? Ga mutanen nan an fito maka da su. Ya ce ban shirya karɓan su a yanzu ba, don haka ki riƙe su, zan sanar da ke inda za ki kasu. Tana jin haka ta sake ruɗewa ta kama kiran, hello, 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 ba na son Nura ya kwana a wani waje, don haka ka kawo min ɗana. Ya ce aiko dole sai ya kwana, ke da ɗanki sai gobe. Ɗif ya kashe wayar. Ta soma wani yanayi ragwajab, ta zauna bisa kujera cikin ranta ɓacin rai kuwa cike da baƙin ciki da ɓacin rai ta ce, wallahi idan na kama Ismail ɗin nan sai na kashe shi, ɗan tsinanniya mara mutunci. Kai Allah wadaran wannan yaro. Washe gari misalin ƙarfe 7 kuwa Hajiya Bilki ta bugo waya, domin kuwa ko bacci ba ta yi ba a daren jiya, amma tana ta tunanin halin ɗanta ne da yake ciki, ɗan da ta ƙwallafa rai a ciki. Bata san me ake masa ba, saboda ta san in sun kama mutane damar kamar haka tana illata su yadda take, to shine take tsoro kada a aikata wa haka ga ɗanta. Gashi wayar tana hannun tsinanne Ismail ɗin mai son kawo mata cikas a rayuwarta. Ta yi tsaki ta kira wayar, ta yi ta kira har ta ƙara ta ba a ɗaga ba, har ta katse. Cikin ruɗewa ta sake kira, nan ma dai ba a ɗauka ba. Hankalinta ya in ya dubu ya tashi, ta soma kiyastawa a ranta ko dai an kashe Nuranta ne. Nan ba ta dinga faman kira, amma Ismail ko kallon wayar bai yi ba, dan yana zaune ne ma bisa sallaya yana ta addu'a tun da ya sallar asuba. Kusan ƙarfe 9 kenan ya miƙe daga sallayar, ya je ga wayar ɗin, ya je ya gaida momin shi. Nan ne yake faɗa mata yadda suka yi da Nura a jiya, wato dai ya kama Nura. Mominsa ta yi murna don dama abin da take so a yi kenan don kuɓutar da iyayen Raudat. Bayan ya taso daga ɗakin momi ne ya wuce ɓangaren su Raudat. Dama yana sauke idon shi a ɗakin kuwa ya jiyo cewar su Bishira, shewar su Bishira. Duk ya ji abin da suke cewa, don haka sai ya juya bai shiga ɗakin ba, ya koma ɗakinsa yana tunanin wace hanya zai bi domin kiran Raudat ta bashi abin karyawa. Ya fuskanci yaran nan sun takura mata saboda shi. Yana tuna abin da Haule ke cewa lokacin da ya doshi kofan ɗakin ɗin, inda ya ji tana cewa da Raudat, aikin banza, wai ke wannan shishigi da kike yi hakan ne zai sa ki samu shiga da sassafe? Kina hana idon ki bacci, Je ki shirya wa Ismail abin karyawa, mutumin da bai san kina yi ba don neman gindin zama. Bishira ma ta ɗauka tare da cewa, ƙyale ta mana, wahalalliya kawai. To kin ga kuwa yadda kike rawar jikin nan, idan ta ji zuwan sa yadda take ruɗewa. Maimuna ko ta ɗauka tare da cewar, ai duk kwalliyan da take yi ma ba don komai bane, tana yi ne saboda shi. To duk kyanki akwai waɗanda suka fi ki, akwai waɗanda suka sha gaban ki, bai saurare su ba bare ke. Haule kuwa ta ce, to in kyan nema ina yake? Ai ba wai kyau bane, fari ne dai kawai da wannan hanci da ido, sai ɗan ƙaramin bakin shi ma dai da ake takama da su, duk ba su kai komai ba. Ni kuwa ba na son fari ma, ya cika yi wa mutum yawa. Idan fari ya yi wa mutum yawa sai ki gani bai yi ba. Bishira ne ta sake ɗauka tare da cewa, a'a, don kyau dai kam ba ku isa ku ce ba ta da kyau ba, tana da kyau. Ni dai abin nan nata da take yake bani haushi shine shishigi kawai, amma kuma maganan gaskiya in za a faɗe ta, tana da kyau. Duk waɗannan maganganu da suke yi yana nan yana ta masa yawo a kai. Siffarta da aka wasafo suka dinga dawo masa ɗaya bayan ɗaya. Ko kaɗan ba wai son ta yake ba, tausayinta kawai yake ji, yanayinta mai ban tausayi ne. Wayar Hajiya Bilkice ta dawo da shi daga tunanin da yake yi cikin yanayi na ko in kula. Ya ɗauki wayar a kasalance ce, hello, lafiya? Ta ɗan ja numfashi ta ce, Ismail, tun ɗazun nake kiran ka a waya amma ka ƙi ka ɗaga, kana ina ne? Ya ce, ina nan a inda nake. Yaya kin fito da su ne? Cikin in'ina da yanayi na damuwa ta ce, ga su nan za a same ka a ina ne? Sai dai shi mahaifin yarinyar nan baya jin magana. Ya ce, to me ya same shi? Ta ce, ba abin da ya same shi, kawai taurin kai ne dai irin nashi. Suka ɗan nuna mishi kuskuren shi, suka ɗan daddake shi. Ya ce, oke, shikenan, zan turo a karɓe su, sai ki na aiko miki da ɗanki. Kuma fa ki sani ba na tsoron duk wani shiri da zaki. Idan kika yi ƙoƙarin aiwatar da wani nufi, to lallai za ki sha mamaki. Domin ina so ki sani, kafin ka ga biri, biri ya ganka, don haka hattara. In kuma baki ji ba, shikenan. Sannan in ba kya son rayuwar ɗanki, to ki yi yunƙurin ɗaukar wani mataki a kaina ko akan waɗannan bayan Allah. A shirye nake da na ga bayan ku ke da shi. Ta ɗan razana ba kaɗan ba, cikin sauri ta kashe wayar nan tana kiran babban yaronta mai suna Kura. Ta ce masa, kai Kura, ba na son komai ya faru ga mutanen nan. Na sauya shirina ga baki ɗaya, so kawai nake ku je ku karɓo min ɗana, ga sunan za ku haɗu. Ya ce, an gama madam. Ya kashe wayar. Sannan ta sake kiran Ismail ta ce, a ina za su same ku? Nan take ya mata kwatancin inda za a kawo su wurin da yake hutu. Ta katse wayar ɗin ta yi kiran ɗan nan nata Kura, ta sanar da shi inda za su kai iyayen Rauda ɗin. Nan da nan ko ya amsa. Ta sake kiran Nura ta ce masa, ai Ismail, Amin ga su nan sun taho da ya taho da Nuran ɗin. Ya ce to, zai kashe wayar kuma sai ta ce, dakata, wai yaya Nura yake? Ce kalau yake mana. Ya ja tsaki ya kashe wayarsa. Duk abin da kika yi shi zaki gani. In ba kalau suke ba, shi ma ba za ki gan shi kalau ba. In kuma kalau suke, shikenan. Me kake nufi da abin da ka faɗa? Don haka abin da nake nufi shine abin da kika aikata. Ya katse wayar ya kira Sadiq da Kabir. Ya ce, Sadiq, maza ku tafi kai da Kabir, ku je inda nake hutawa. Ku je gurin shaƙatawa na mai namba 87 87, ku karɓo mini iyayen Raudat waɗanda nake baku labari. Maza ku tafi, kada ku yi jinkiri, kuma ku kula da kyau domin ƙwallayen 'yan iska ne. Suka ce, an gama yallaɓai. Ya kashe wayar ya tashi zai fita, sai ga Raudat ta shigo ɗauke da kayan karyawa. Suka yi kicibis, saura kaɗan ma kayan ya ɓare. Ya yi saurin tallafo tiren da kayan A daidai lokacin da ta ce sannu, ya haƙuri, ya murmushi ya ce ai ke zan ba wa haƙuri, domin ke da kika je kika sha wuyan aiki, sannan gashi nan zan ɓarar miki. Ta yi murmushi kaɗan ta ce ban san ka tashi ba ne, tun ɗazun na gama ina ta jiran ka, ban ji motsin ka ba, sai da na gama na ga yanzu 10 ta kusa ne, na ce to gara in zo in duba ka ko ka tashi kana jira na ne. Ya ce ba jiran ki nake yi ba, ina sauri, akwai inda zan je ne, ki shiga ki ajiye mini, zan dawo yanzu da gaggawa. Bai jira amsar ta ba yayi waje. Ya tsaya a bakin gate ne tana kallon shi har ya kule, sannan ta shiga ta ajiye ta fito. Sai da ta ga ajiye kuma ta ga falon nashi baja-baja, ta yi murmushi a fili ta ce namiji, oh Allah ya Ismail, ɗakin nasa duk shirgi. Dama haka namiji yake, bai cika gyara ba sai in dai mace. Ta soma tattara masa takardun da ya bar su baje-baje, ta haɗa wuri guda, sannan ta maida komai inda ya kamata, ta share falon, ta goge wa ina, ta gyara bedroom ɗinsa a hargitse, nan ma duk ta gyara masa komai fes fes, ta fesa masa room freshener, ta sake labule, ta kammala komai, sannan ta jawo ƙofar ta rufe masa, ta da ɗakin su ta zauna. Har fargabar shiga ɗakin take saboda jarrabar su Bishira. Haka dai ta shiga ta zauna domin ba ta da yadda za ta yi. Allah Allah take momi ta zauna a falo domin su tafi, ta fi jin daɗin zamanta a can, don duk wannan iskanci da suke yi ba su yi a gaban momi. Dama don sun gabata gurin ne ko kuma waye, ba ta bari a ci mutunci ko yaya ne, ba ta yadda. A yadda Raudat ɗin ta fahimta, momi kaifi ɗaya ce, don haka babu wata wadda ta isa ta yi mata iskanci ko kuma ta kawo mata suka ko ma yaya ne, duk yaran tsoronta suke ji. Jin momi ta taho ne sai suka fito falon baki ɗaya suka zauna. Momi ta dube su ta ce musu amma dai yau kun makara ko, domin na ga ba ku fito da wuri ba. Maimuna ne ta amshi zancen tare da cewa momi, mun tashi tun ɗazu da wuri, abin da yasa dai ba mu fito ba, ba mu ga kin fito ba ne shi yasa. Haule kuwa cikin taɓe baki ta ce ina ga dai wataƙila Rauda ce bata tashi da wuri ba, domin ya Ismail ma bai karya ba. Momi ta ce in ji waye ya ce muku Ismail bai karya ba? Ai kuwa sai dai in shine bai ga daman karyawa ba, domin tun yaushe Rauda ta tashi ta yi abin karyawarsa, ta kawo mini nawa, ta kai mishi nashi tun ƙarfe 6:30. Dukkaninsu suka yi shiru. Momi ta ci gaba da cewa duk abin da mutum zai yi to ya yi domin Allah, saboda ita gaskiya daɗi take da ita, kuma ita gaskiya ɗaya ce. Sara da suka ko hasada ba su kai mutum ko ina sai wurin faɗuwa da tarin nadama a rayuwa. Shi mutum ko ma wani iri ne da ka gan shi a duniya, kai dai ka ga mutum, don haka baka san me waye shi ba, kuma baka san baiwar da Allah ya yi masa ba. Don haka ina so ku kiyaye wulaƙanta mutum ba shi da amfani. Wannan lamari ne yasa duk suka shiga tarin nadama sosai, duk dai Haule ne ta jawo musu, in ji Bishira. Ita kuwa Raudat zuciyanta ne ta yi mata sanyi, domin dama ta san duk abin da suke yi mata da wasu gore-gore da bambance-bambance da habaice-habaice, don dai kawai a samu shiga gaban momi ne shi yasa suke yi. Gashi kuma sun yi ba su samu nasara ba. Ita dai tana zaune za ta ga ranar da za su daina. Al'amarin Ismail kuwa, a lokacin da ya tura Sadiq da Kabir dandalin lambun nan ne, shi kuma sai shirya ya tafi can gidan da ya kai Nura, wato gidansa da yake Tarauni. Yana zuwa ya shaƙo shi ya fito da shi ya sa shi a mota. A daidai lokacin da wayar hannunsa ta yi ƙara ya ɗauka, sai ya ga lambar Hajiya Bilki ce, domin kuwa in ba ku manta ba wayan Nura yana hannunsa. Yana ɗaga wayar ko game da cewa kin ba su mutanen? Ta ce eh, an ba su, amma ai sun ce kai baka kawo Nuran ba. Yana jin haka ya ce da su ai gani nan zuwa, duk wannan ƙaunar da kike yi wa ɗan naki shine ba za ki zo ɗaukan ɗanki da kanki ba? Ya dace ki zo da kanki ki ɗauke sa. Ta ce ai kuwa gani nan akan hanya, domin ni ma ina zuwa wajen. Ya ce da kyau, kafin ki iso ni ma zan iso, haka ake son uwa. Yana fita ya riga ta katse wayar, sannan ya kira Sadiq ya ce ya aka yi, sun ba ku su da gaske? Ce eh, sun ba mu su. To su yaya suke yanzu, ya kuka ga jikin nasu? Ya ce magana ta gaskiya yallaɓai, baban yarinyar ɗin ya karye a ƙafa, daga gani kuma ya ci duka ba kaɗan ba, domin sun jikkata sun fita a hayyacinsu, amma maman dai lafiyanta ƙalau, sai dai yanayin yunwa da wahala ne da suke ciki, domin daga gani babu abinci. Ya ce shi kenan ya yi kyau.
Ai kuwa yana kashe wayan take ya fisgo Nura ya waje da shi. Sai da ya dubi kafan nasa da ya karye, saitin ciwon da ya karye nan, ya sake takawa da kafarsa, ya kamo kafan ya bankara ta, sai da ya karya Nura da ƙarfin tsiya. Yana ƙara mai firgitarwa saboda karayan nan take sake sumewa. Ismail ya masa shegen duka, ya ɗauke shi ya hurga shi a bayan but, ya ja motar ya fice. Tuni karayar nan ta sake dawowa sabuwa dal ta caɓe, domin kuwa ya karya shi ne bas, ya rama wa baban Raudat abin da aka yi masa. Yana isa wurin ya same su sun yi cirko-cirko, wato Hajiya Bilkisu da yaranta. Ya ce, "Yauwa, to ni ma gane nan na iso, tun da kin ba su mutane shi kenan, ga ɗanki." Ta ce, "Ai ban ga an ba wa mutane na ɗan ba." Ya dubi Sadiq ya ce, "Ina mutanen da aka ba su? Fito da su in gansu mutanen da aka ba ku." Ya fito da su. Kallo ɗaya yawa Malam Adamu ya san yana cikin mawuyacin hali. Ya saurin cewa, "Mai da su mota da Allah, mai da su, zan iya aikata abu mara kyau idan har na ci gaba da ganin su a haka. Raina zai ci gaba da ɓaci ne, ƙarshe za a yi aikin da ba a so ba." Cikin sauri Sadiq ya mai da su motar ya rufe, sannan Ismail ya ce, "Yanzu me yake damunsa? Na ga wani yanayi yake." Ta ce, "Kaga, ina ga gigin tsufa ne da zamewa da ya a bayi ya karye, kuma ya ɗan gwaggwabje ne ba kaɗan ba. Ni ma sai da na yi baƙin cikin hakan na samun raunin nan da ya yi." Ismail ya ce, "Oh, to shi kenan, lallai baba ya sha ƙasa. To ga ɗanki can." Ta ware ido ta ga Nura, sai ta ga Ismail ya buɗe buɗin mota ya jawo shi ƙasa ya faɗo. Wandon jins ɗinsa duk ya jiƙe da jini. Ai kuwa Hajiya Bilki tana ganin haka ta sheƙo a guje tana cewa, "Nura, me yake damunka? Menene haka? Me ya same ka?" Bai iya ce mata komai ba saboda yana cikin mawuyacin hali. Ta kalli yaron nata ta ce, "Maza ku yi maza ku ɗauke shi mana, kun ga yana hannu baya iya miƙewa." Suka garzayo suka ɗauki Nura cak suka sa shi a mota. Nura sai wani nishin azaba yake yi, ga gumi da ya haɗa. "Ismail, me ya same shi ne haka?" ta tambaye shi. Ya ce, "Ayya, kin san shi tsautsayi aka ce baya wuce ranansa. Garin ya ƙwace ya gudu ne sai ya faɗo daga bene ɗazu. Bai san ma ni na fito da shi zan sada shi da jatumarsa ba. Ina masa magana bai saurare ni ba, ya faɗo daga bene. Ina ganin sa a wannan hali na ce, haba Nura, menene haka? Kamar ba namiji ba, za ka nemi guduwa? Ba za ka yi haƙuri ba ne da zan sada ka da jatumarka yau?" To kin ji abin da ya faru kenan. Ran Hajiya Bilkisu in yayi dubu ya ɓaci. Ta daka masa tsawa tare da cewa, "Kai Ismail, za ka gane kurinka." Ya dube ta yana murmushin keta ya ce, "To ina so ki sani na wuce duk inda kike tunani, sai na gane kurena ɗin." Suka hau motocinsu suka bar gurin, yana cewa, "Idan muka ci gaba da zama, haushin matan nan zai iya sa raina na ɓaci, na yi abin da za a zo a yi da na sani ko na dama, domin za ta jawo mana zub da jini ne. Idan ba haka ba kuwa lallai za su yi babban nadama, domin zan iya aikata abin da ba haka ba." Nan take suka bar wajen suka hau titi sai gida. Hajiya Bilki kuwa hankalinta ya gama tashi bayan ta gano cewa karaya ce wadda dai aka yi wa Nura, ko sati ba a yi da sallamo su ba, sati guda kenan daga asibiti, gashi yanzu kuma gurin ya sake karyewa. Wannan rikicin, wannan takaicin da yawa yake har yaya. Nan da nan kuwa suka kama neman mai ɗauri gida-gida, domin aka nemo mata mai ɗauri. Tana jin nauyin mai da shi asibiti, gashi ko sati bai fi ba da dawowa a ce kuma wai ya sake karyewa. Kai, abin da kunyar faɗa. Bayan an gama ɗora Nura ne sai ta aka kira Hajiya Bilki duba domin ba shi magunguna. Kwanansa ɗaya da ɗori ya ɗan samu ya farfaɗo sakamakon alluran da likitan ya zo masa da magunguna da aka bashi. Ya tashi zaune yau dai babu wata magana da ya yi mai tsayi. Idan ya dubi mutane ma idonsa ya yi jajir saboda ɓacin rai. A haka dai aka samu ya kai kimanin sati guda, sannan Nura ya dubi Hajiya Bilkisu ya ce, "Mama, Ismail ne fa ya karya ne." Tana jin haka ta miƙe tsaye ta ce, "Ismail ya karya ka kamar yaya?"
Ya ce, wallahi haka kawai ni dai ya fito da ni, ina cikin mota, sai kawai na ga ya buɗe mota ya fisgo ni ƙasa, ban ankara ba, kawai nan take take cinyata mai karayan nan da ƙarfi kuwa ya karya ni, ina ihu sai da na suma, ban tashi farkawa ba sai gani na da na yi a nan. Hajiya Bilki ta ce, lalle kam akwai sabon rikici, Ismail ya jangolo wa kansa bala'i, balbalin bala'i, domin kuwa yanzu aka soma, yanzu aka sa hannu a rigima. Nura ya ce, idan na warke ko mama zan san me zan yi wa Ismail. Ta ce, kai dai bar maganan nan kawai sai ka warke ɗin. Al'amarin nan kuwa da suka yi na Ismail, bayan ya bar wurin tare da Malam Adamu can gidan su Ismail ɗin ya wuce da su wani ɓangare a gidan Hajiya Fatima suka je ya ajiye su, ya kira Hajiya a waya ya ce ta zo wannan guri, ga su nan sun zo. Nan da nan ta tashi ta ce da su Bishira tana zuwa, ba tare da ta sanar da su komai ba ta shige can inda Ismail ya ce mata suna nan, ta same su. Ismail ya faɗa mata abubuwan da ya faru, ta ce sannu da ƙoƙari. Ta kalli Abban Rauda, ta tausaya ma halin da yake ciki, ta ce da Ismail, yanzu a fara tsaftace su, a gyara su tukunna, a samo mai ɗauri a yi abin da ya kamata. Take Ismail ya sure su, aka kai bayi aka haɗa ruwa mai zafi, ya kira inna ya ce ta yi masa wanka tukunna. Aka yi musu wanka, aka samo sabulu da soso mai kyau, aka yi musu wanka. Ismail ya yi abin da ya kamata, sannan ya ɗauko musu kaya mai kyau ya ba su, aka sauya musu, suka ci abinci. Bayan an musu gyara komai na gyaran jiki tsaf, ya yi musu kyau da gyaran fuska da komai da gashin da ya baibaye fuskan shi. Bayan Ismail ya yi abin da zai ɗauko su zuwa falo, sai Momi ta kira mai ɗauri, aka yi masa gyaran kafansa. Kafin nan kuma ita ma na ta je ta yi wanka, ta sauya kaya cikin kayan da Momi ta kawo mata. Sai da suka tabbatar komai ya yi tsaf, sannan Momi ta sa aka yi kiran Raudar ta zo ta ga iyayenta. Ismail ya ce, Momi, da an bari sai sun ɗan samu sun huta tukunna ta zo ta gansu, sai mahaifinta ya warke tukunna ai. Momi ta ce, ina, ba zai yiwu ba, maza a kira ta, yaushe za a bari har sai sun warke? Nan take fita aka je, yana shiga ya same su, ya sa baki ya kira Rauda ya ce ta zo yanzu. Ta miƙe ta bi bayansa. Su Haule kuwa suna nan, to kuma kiran meye ne aka yi wa Raudat? Lalle ma yarinyar nan muguwar munafuka ce, dan duk ta bi ta ne kowa a gidan nan, ko aiki za a yi sai dai ka ji an ce ita. Maimuna ta ce, to kuna gani ko shigowa ya yi fa idonsa ko kallon kowa bai yi ba sai ita. Ni fa wallahi Raudat nan ta ishe ni a gidan nan, wata rana sai ta sa an kore mu ma ina ga. Bisira ta ce, ba ma haka ba, ita kanta Raudat ɗin ta so mai mana wani kallon wulaƙanci ganin ta samu fada a gidan nan. Haule ta ce, ƙyale ta kawai za ku yi, wallahi sai mun yi maganin ta tukun ba da jimawa ba. Ita kuwa Raudat, bayan da Ismail ya zo ya kira ta, suka fita kai tsaye gurin mahaifanta aka kai ta, wato inda suke. Shi ne ma ya so ma shiga tana bayansa, ganin mahaifinta da innarta suna zaune, wani ƙwalla ta ciko mata idanu, wani ihun farin ciki ta sa ta rungume innanta tana kukan farin ciki. Sun jima a haka ta koma gurin mahaifinta tana kallonsa cikin yanayi na damuwa, ta zauna gefensa ganin yana da rauni da karaya, ta tambaye shi, abba, me ya same ka? Ya ce, Raudat, karya ne aka yi, duka suka yi mana kana suka karya ni. Nan take fara ba su labarin abin da ya faru, ya sanar mata da komai, da taimakon da Ismail da mahaifiyarsa suka yi mata, da yadda suka yi suka karɓo su, duk abin da ya kamata sai da ya gaya mata. Raudat ta miƙe ta je ta durƙusa gaban Momi tana shekar kuka da Ismail, ta ce musu, hakika ban san kalmar da zan yi amfani da ita wajen gode muku ba, domin duk wasu kalmomi na godiya ina ganin idan na faɗa muku sun yi kaɗan. Don haka babu abin da zan ce sai dai in ci gaba da muku addu'ar Allah ya muku sakamako da gidan aljanna bisa ga wannan taimako da kuka yi mana. Momi ta dafa kanta cikin murmushi ta ce, Raudat, kada ki ji komai. Shi musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma duk inda ɗa yake ai ɗa na kowa ne. Ɗa da dukiya ba a yi musu ƙeta. Don haka don mun taimaka muku ba matsala ba ce. Raudat ta yi murmushi tana goge hawaye, ta juyo ta kalli Ismail a inda yake zaune gefen mamansa, ta ce masa, yayana Ismail, Kai godiyanka ta daban ce, kuma ina so in saka maka da wani abu na musamman domin faranta maka wannan taimako da ka yi mini. Ba zan manta da kai ba, sakamako da zan yi maka shine na baka kaina, ka aure ni. Ina nufin na baka kaina ka aure ni ba don komai ba sai don jin daɗin abin da kai mana. Waigawa ta yi domin jin gurin ya yi tsit, babu kowa, ya shiru, babu wadda ya tanka mata. Sai daga baya ne da ta yi wannan magana ta nan take jikinta ya sanye, ta kuma kasa koda motsi a gun domin jin kowa ya yi tsit. Mun ji, mun amince kuma mun karɓi Raudat. Muna son ki kamar yadda kike son mu. Mun amince da wannan farantawa ta ki, Raudat. Dukkaninsu suka juyo baya suka ga mai maganar, wato Momi ce ta yi wannan maganar. Abba ma ya ce, ni ma na amince da wannan buƙata ta Raudat. Hakan ne ya yi daidai, lallai kuwa ta yi daidai, ta kyauta. Ba mu da kalmar godiyan da za mu yi amfani da ita wajen gode muku. Hakan shine kawai hanyar da za mu bi don faranta muku da kuma farin cikin gidan nan gabaki ɗaya akan abin da kuka yi mana. Duk da ba za mu iya yi muku komai ba, kuma ba mu kasance masu hali ba. Momi ta ce, babu komai, ai talaka da mai kuɗi duk na Allah ne, shi ya halicce su. Don haka mun gode da wannan babbar kyauta da kuka yi mana. Abba ya dubi Raudat wadda hankalinta ke kan Ismail, har yanzu fuskan nan nasa bata nuna yabo ko fallasa ba akan maganar. Abba ya ce, Raudat, ina Khadija ne? Tunda muka zo ban ganta ba. Ko ba ku taho da ita gidan nan ba ne? Jin abin da ya faɗa ne sai ta fashe da matsanancin kuka, don ta san an ɓoye musu maganan ne kada hankalinsu ya tashi, don haka ta kasa cewa komai, sai kuka kawai take ta faman kuka. Shi kansa Abba ganin yadda Raudat take kuka ne ya sa shi lallai ya biya tsargu, ya san wani abu ya faru da Khadija, don haka ya buɗi baki sai ya magana kenan. Inna ta ce, menene abin kuka Raudat? Ku faɗa mana abin da ya faru da Khadija. In ta mutu ne shi kenan, Allah da ya bamu ita ya karɓi abinsa, sai mu yi haƙuri. Ismail ya ce, ba wani abu bane, duk dai ku yi haƙuri kawai. Daga nan ne ya fara ba su labarin abubuwan da ya faru bayan da Abba ya saka su a rijiya. Bai rage musu komai ba sai ma abin da ya sani. Duk abin da ya sani sai da ya sanar da su kan yadda ya faru, wadda Raudat ta sanar da shi ya haɗa duka. Ai kuwa kuka suka yi Abba da Inna ba kaɗan ba, sun yi kuka rashin Khadija, to amma babu yadda suka iya da ƙaddara, dole suka yi haƙuri. Bayan sun yi jimamin mutuwan Khadija ne sun mata addu'a da fatan samun rahama, Momi ta miƙe tana lura da yadda Ismail jikinsa ya sanyi, har yanzu dai bai amsa wannan kyauta da Raudat ta yi masa ba na kanta. Momi ta wuce ɗakinta ta kira shi, shi ma ya shigo ya zauna, ta dube shi ta ce, amma abin da ka yi mini gaskiya ban ji daɗinsa ba Ismail. Ta yaya yarinyar nan za ta buɗi baki ta yi maka kyauta ta baka kanta a matsayin matarka ka aure ta in ka amince, wai kuma sai ka nuna rashin jin daɗinka a gabansu? Ban ji daɗi ba maganar gaskiya Ismail. Ya yi shiru yana jin Momi sai da ta gama ya ce, to Momi, ai kin amsa, ba shi kenan ba, tunda kin amsa ba sai ni na amsa ba. Ta yi shiru tana tunani, can ta ce, ni fa ba na son wannan kalmar har abada, ba na son wannan magana. Ka karɓi maganar nan da muhimmanci ko ya? Ce shi kenan. Momi, na fahimci kin karɓa da muhimmanci, shi kenan, ko da ba na buƙata, ai zan aikata, ko don kada na baki kunya, amma ni babu wata soyayya tsakanina da ita. Momi ta ce, dama ba son ta kake yi ba? Na yi zaton kana son ta, kunya ce ta hana ka magana a gaban iyayenta. Tunda haka ne ka yi haƙuri, ni ma ban goyi bayan auren dole ba. Ka gani ko ɗan wani ne ba zan yarda na yi masa auren dole ba, bare ɗana ɗaya tilo. Zan iya ba su haƙuri. Kana da wadda za ka aura. Ya katse ta da sauri, Momi, ba zan taɓa bari ki zama mutumiyar banza a duniyan nan ba ko kuma ki zama mai baki biyu ba. Na amince zan aure ki, ko da ba na son ta zan yi ƙoƙarin riƙe ta da gaskiya da amana, saboda ba zan bari ki zama mai baki biyu ba ko ki ƙarya. Momi, ke ce kaɗai zan yi ma haka. Kin yi mini duk abin da ya kamata, ke dai ki taya ni da addu'an samun daman aikata abin da yake daidai.
Momi jin abin da ya faɗa ne ranta ya fari, ta yi sanyi, ta ji daɗin maganarsa, ta ce, "Na gode ɗana gari ɗana. Allah ya maka albarka, Allah ya maka tsari daga duk abin ƙi. Don ga dukkanin alamu wannan faranta min da kake yi albarka ce take bibiyar ka. Insha Allahu Raudat ba za ta zama maka matsala ba a rayuwa, sai dai ta zame maka alkhairi. Da izinin Allah za ta zame maka mata ta gare kuma abin alfahari a gare ka." "Amin amin momi, na gode, ni ma na gode da amsa bukatata da kai." Ya miƙe yana faɗin, "To zan shiga ciki." Ta ce, "Ina Raudat ɗin? Idan ka ganta ka turo mini ita." Yana fita ya ce to. Kai tsaye ɓangaren da aka sauke iyayen Raudat ya nufa. Sai da suka haɗu a hanya tukunna duk suka yi cirko-cirko suna kallon juna. Can ya ce mata cikin haɗa rai da ɓata rai, "Amma kin bani mamaki da har kika buɗi baki kika ce kina sona, to me yasa kika yi haka?" Ta yi shiru ganin yadda ya kicin kicin ya haɗa rai yana mata zaro ido. Jikinta ya mugun sanyi ya yi luƙwai, ta kasa cewa komai. Ya ƙara matsowa inda yake, "Baki ce ko inda take amin, baki ce komai ba." Ta yi wata irin razana ganin yadda ya matso, sai dai shishsheka da take, sannan ta ce, "Ka yi haƙuri ya Ismail, ka yi haƙuri." Cikin sanyin murya ta yi magana, ya ƙura mata ido. Hakan ne daidai ya ji ta yi matuƙar bashi tausayi, yana son ya ji yana son ta koda kaɗan ne, amma bai ji komai ba. Ta bashi tausayi, har yanzu dai tausayinta kawai ke yi. Sai ya wuce, sai kuma da ya kaman taku huɗu sai ya ce mata, "Au, momi tana kiran ki." Ta ce to. Ta ce masa, "Sannu, kai haƙuri." Ta share ƙwallon da suka suɓuce mata, ta yi saurin shigewa, ta bi bayan kujeru, ta samu su Maimuna suna aikin gulmansu domin falon babu kowa, su kaɗai ne suna zaune. Haule ce mai cewa, "Wai ni zirga-zirgar mai su momi suke a ɓangaren saukar baƙi ne?" Bishira ta ce, "Wa ya sani ko baƙi suka yi?" Maimuna ta ce, "Amma wannan munafukar take zuwa wajen don neman gindin zama? Lallai kam." Hai, gulma dai bai yi ba. Kada fa ku manta, muna nan a littafin Gidan Gadara, littafi na biyu, littafin Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa ta rubuto muku shi, ni ko naku ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa game da halin rayuwa. Don haka ɗan Hamza ke cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Wannan kenan, to mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Haule ko ta amsa zancen tare da cewa, "Baki san halinta ba ne? Nema take su ma bakin ta shishige a gare su, haka dai momi za ta gane halinta, mu je zuwa." Suna cikin wannan hirar ne kuwa Raudat ta shigo tana jin su, amma sai bata kula su ba domin babu ruwanta da su. Tana wucewa ɗakin momi kawai tana jin Bishira tana cewa da su, "Ku shiru, ga ta nan zuwa, ku shiru, ga ta nan zuwa." Gulma. Nan dai suka yi tsit. Ta samu momi tana waya, don haka ta yi sallama ta jira ta har sai da ta gama. Tana gama wayar ta ajiye, sannan ta dube ta ta ce da ita, "A Raudat, ina so in tambaye ki wani abu ne, don Allah ki ga mini gaskiya." Raudat ta ce, "To." Ta ƙurawa Raudat ido na ‘yan wasu daƙiƙu, sannan ta ce, "Ba na so ki min ƙarya akan abin da zan tambaye ki a yanzu, duk da cewa baki taɓa mini ƙarya ba, to ba na so ki a yanzu." Raudat ta ce, "Insha Allahu zan faɗa miki iyakar abin da na sani na gaskiya na momi. Komai nauyin tambayar ta ina ji ki faɗa min." Ta ce, "Shikenan yauwa. Tambayar da nake so na yi miki a nan ita ce, dama can kina son Ismail ne ko kuma daga baya ne, ko kuwa saboda murnar taimakon da ya miki kike son shi?" Tana jin haka ta sunkuyar da kai cikin jin kunya da nauyi, ta kasa magana. Momi ta ce, "Raudat, ki yi magana, ki daina jin kunyar nan, ki sanar da ni, domin kuwa tambayar tana da amfani a gare mu ni da ke." Cikin sanyin murya ta ce, "Momi, dama can ina ƙaunar ya Ismail tun lokacin da na fara ganin sa, lokacin da Nura ya biyo ni ya taimake ni, tun daga lokacin na fara son sa." Momi ta yi murmushi ta ce, "Shikenan. Kin ga shi bai ma san kina yi ba kuma baya son ki, amma fa ina so ki sani tunda kina son shi, shikenan, a hankali shi ma zai so ki, amma fa kin sai kin daure kin jure, domin kuwa shi ma zama irin wannan sai da haƙuri.
Take Raudat ta tuno yadda suka rabu da shi ɗazu, don haka sai ta limshe ido gami da murmushi a ranta ta ce, "Momi, zan jure." Sannan in ta kalli Momi ta ce, "Kada ki damu Momi, kada ki ji komai." Momi ta ce, "Babu damuwa, ban damu ba, ba zan ji komai ba, shikenan, amma ina so ki nitsu. Yanzu abin da nake so da ke wadda zaki shine, ke mace ce, ki yi amfani da duk damar da kike da ita matsayinki na ya mace, ki jawo hankalinsa gare ki ba tare da kin wahalar da kanki ba. Ki yi amfani tare da duk wani kissa da kisisina na mata, ki yi amfani da su ki jawo hankalinsa gare ki." Ta ce, "Momi, na gode." Rauda ta ce, "Ni ma na gode, Momi." Babu abin da yake ran Rauda sai batun abin karyawar Ismail, domin ko ta ji yana ce gobe sammako zai tafi wata unguwa, don haka dole ne ta tashi da sauri don ba ta son abin da zai sa ya fita ba tare da ya karya ba. Don haka ne ta kwanta da wuri, tana son ta tashi da wuri ta samu damar shirya masa abin kari. Bayan da gari ya waye, tana idar da sallah tun ƙarfe 6 ta shiga kicin ta fara haɗa masa abin da ya kamata, da shi ta kwana a ranta, da shi ta tashi. Nan take ta shirya masa haɗaɗɗen abin kari ta ɗauka za ta kai masa. Lokacin kuwa tana duba agogo ta ga ƙarfe 6:45. Tana zuwa ta ga ƙofarsa a rufe, tana ƙwanƙwasawa ya taso cikin yanayi na bacci ya buɗe mata ƙofar ɗin. Yana ganinta da kayan kari ya murmushi ya ce, "Da wuri haka?" Ta ce, "Na ji ne kana cewa za ka fita da wuri, shi yasa ni ma na yi maka da wuri saboda ba na so ka fita da yunwa. Yunwa zai galabaitar min da kai." Ya buɗe ƙofar sosai ta shigo ciki tare da cewa, "Sannu." Ya ce, "Yawwa, mantawa na yi akan zan faɗa miki na fasa fita ɗin ma kwata-kwata, amma tun da dai kin gama ba matsala, yanzu dai shigo zauna ki taya ni hira. Mu yi karin tare." Nan fa ta ɗan yi dim saboda kunya, ita ba abin ta zauna ba, kuma tana tsoron ce masa ita ba za ta ci ba. Nan da ya turke ta har sai da ta zauna, sannan ya je ya yi brush ya dawo, suka soma karyawa a tare. Wai shi ala dole yana so sai ya saka santa a ran shi, don hakan ne sai ya ta ƙoƙarinsa wai a dole ya ji yana santa, amma ya kasa. Amma dai bai nuna mata komai a fuska ba, kada ma wani abu. Rauda tana zaune tana gaban mahaifinta, wadda a halin yanzu ya soma takawa, don yana miƙewa da sanda ya yi taku ɗaya, biyu zuwa uku ya dawo. Inna ce mai yi masa komai a wurin ɗin. Abba ya dubi Raudat ya ce, "Kin ga Raudat, sauƙi yana ta samuwa, babu abin da za mu ce wa bayan Allah nan sai godiya. Haƙiƙa mutanen nan sun isa a gode musu, mutanen da suka taimaka mana suka sadaukar da rayuwarsu don ceto namu rayuwar, ai ba mu san ma me za mu ce musu ba. Don haka a kullum sai dai mu ci gaba da yi wa Ismail da mahaifiyarsa addu'a. Kuma kin kyauta da wannan kyauta da kika yi, ni ma abin da zan iya yi kenan ko da ni ne." Rauda ta murmushi ta ce, "Sai dai kuma a yanzu ne nake ganin kamar bai dace ba, kuma kamar bai amince ba, ya dai bi umarnin mahaifiyarsa ne kawai, shi yasa nake ganin da ban ambaci wannan kalma ba don ban ga alamun ƙauna a tare da shi ba." Abba ya ce, "To ko ma menene dai sai a hankali, kuma yanzu dai kin ga tunda mun riga mun furta haka bai dace a ce daga baya mu zo kuma mu zama mutanen banza ba. A hankali zai amince, ke dai ki ta haƙuri ki ci gaba da yi, domin mai haƙuri yana da babban rabo, yana dacewa." Inna ma haka ta yi ta mata nasiha, ta ce, "Ba matsala ai inna, dama ni na ce ina son sa kuma na amince zan jure, zan zauna da shi, babu damuwa, zan jure akan duk abin da zai mini har zuwa lokacin da zai so ni." Abba ya ce, "Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka." Inna ta amsa da amin. Haka suka ci gaba da zama. Bayan kamar wata 2 da faruwar haka, Abba ya warke sumul, a yanzu babu inda baya zuwa. Don haka ne daga nan suka yanke shawarar komawa gidansu, kuma suka yanke shawarar sanar da Hajiya Fatima, suka sanar mata. Wato Momi ta yi bakin ciki jin cewar za su koma, ta ce, "Amma da kun yi zaman ku a nan gidan babu matsala, ai zai fi." Suka ce babu komai, za su koma, komai na Allah ne. Hajiya Fatima bayan da ta iya ta haƙura ta ce, "Shikenan, yanzu yaushe za ku koma?" Suka ce gobe. Ta ce, "Allah ya kai mu." Bayan da daddare ta shirya ta kira Ismail ta sanar masa za su koma, ya ce babu matsala, amma ita Raudar dai a nan za ta zauna, ba za ta bi su ba ko? Jin Ismail ya ce haka, Momi ta ce, "Eh, ni ma dai a nan nake so ta zauna domin ina tsoron kada iblishin yaron nan ya je ya afka mata." Ya ce shikenan, ba wani abu, za ta yi zamanta a nan kawai zai fi. Shikenan, ban je gurin iyayenta na tambaye su ba, amma zan je in same su da safe.
In sanar musu, in sun amince zai zamanta a nan. Yace shikenan, in kin je sai ki musu bayani. Gari na wayewa Momi ta shiga ɓangaren ɗin, ta samu Abba har sun gama shiryawa, ita ma Raudar ɗin ta yi shiri, tana shirin bin su. Momi ta ce, lallai inna, wannan sammako haka da wuri, kamar koran ku ake. Na ta ce, wallahi ba haka bane, kin san gidan ne mun daɗe ba mu shiga ba, yanzu dole za a samu yayi ƙura, akwai gyara, dole ne mu je mu ci ƙarfinsa da wuri. Momi ta ce, haka ne, to shikenan, amma ku zauna ku karya tukunna mana. Suka ce, to ba damuwa. Momi ta ce, to yanzu bari a je a haɗa abin karya. Aka gama, suka ce to shikenan, sun gama komai. Bayan gama karyawa ne Ismail ya fito da mota ya soma ɗaukar kayansu yana sakawa a mota. Da yake an musu ɗinke-ɗinke tun zuwansu da kuma kayan da suka samu da wasu abubuwan buƙata hannu, azzaluman nan ba za su moru ba. Tun daga lokacin aka yi musu komai. Bayan sun dawo ne aka yi musu rakiya, ba su je ko ina ba, suka yi musu rakiya. Ta biyo Ismail su dawo, akan ita yanzu ba za ta bi su ba. Bayan sun gama shirya kayan nasu a mota ne suka yi wa kowa sallama. Ismail da Abba su ne a gaban mota, yayin da Raudar da Inna suke baya. A hankali yake tuƙin motan har suka isa gidan. Tun da suka shigo layin suke ta zare ido, domin ba su hango gidan ba, kuma ko sun hango gurbin gidan ma ba su gane shi ba, don ba gidansu ba ne a wajen. Dukkanin abin da babu abin da suka ce, sai dai kawai sun tsaya ne a ƙofar gidan. Sun yi mamakin ganin gidan, inda a ce su kaɗai suka zo to ba za su tambayi maƙotansu yadda gidan ya sauya haka ba, dole su yi bincike. Sun ga gidan ya sauya. A da dai sun san gidansu ginin ƙasa ne ruɓaɓɓe, gidan ƙyaure langa-langa, don kuwa da irin yanayin da yake ciki, filin ba zai ɗauki ɗakunan da suka wuce biyu ba. Ga wani waye ga filin tsakar gida fakaka, ɗakuna biyu ne. To amma yanzu gashi sun ga ya zama wani dan ƙareren gida, har ma da wani ɗan ƙaramin gate da mota za ta iya shiga, kuma har da ajiyar mota, wata kyakkyawar mota a cikin gidan. Lallai kam abin sai dai shiru. Ni ma kaina ɗan Hamza sai da in cika da mamaki, domin ni ma ban gane gidan ba. Na yi zaton wani gidan attajiri ne, ashe dai gidan nasu ne aka gyara. Bakin su dai a tsuke, sai zaro ido kawai suke har suka fito daga motar. Ismail ne ya fita daga ciki, ya zaro makulli na gidan ya buɗe, ya ce, ku shigo mana. Dukkaninsu zuciyoyinsu ta gama saƙa musu abin da yake faruwa, wato Hajiya Fatima ce ta sa aka gyara gidan kuma aka sauya musu gini, sannan aka yi musu komai ba tare da sun sani ba. Bayan da suka shiga ne suka ga suka dinga kallon gidan, kowa yana duban ƙaton ƙaton falo guda ɗaya da yake ciki da ɗakuna uku a ciki, sannan kowane ɗaki akwai banɗakinsa da kuma falo, akwai ƙofofi biyu a jere, akwai kuma kicin ɗaya, kuma store ne na kayan abinci. Abba ya dubi Ismail ya ce, ɗana, wannan gidan ba shine gidanmu ba fa. Ismail ya ce, Abba, gidanku ne mana, gidanku ne, ka duba da kyau. Abba ya sake duban Ismail ya ce, haba ɗana, ba gidanmu ba ne. Ismail ya ce, Abba, gidanku ne, sauya shi kawai aka yi don ka ji daɗin zama ka huta, ba wani abu. Nan take Abba ya fashe da matsanancin kuka, ya durƙusa ya ce, kai ɗan nan, na rasa wace irin godiya zan yi muku. Na gode matuƙa, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Abba ya ce, godiyan ta yi kaɗan. Ismail ya ce, Abba, babu komai, wannan godiyan babu wani abu. Abba ya ce, haba haba, babu godiya bai zai yiwu ba. Mamaki nake ji a ce wai dama akwai irin mutane irin ku, har yanzu akwai mutanen kirki tamkar mutanen da. Haba haba, dole na yi godiya. Ismail ya yi murmushi, suka so mu shiga ko ina yana nuna musu ɗakunan game da cewa kowanne akwai gado da katifa da labulaye masu kyau. Kai, komai dai ya tsaru iya tsaruwa da ban sha'awa. Gidan nan yadda aka ƙawata shi ba magana. Falon ma an zuba kujeru, an zagaye su da labulayen alfarma. Store ɗin nan kuwa an cika shi da kayan abinci. Haka ma kicin ɗin an ajiye komai, kuka gas da kuma sauran kayan amfani nan birjik a firij a jere kamar gidan amare.
Suka gama shiga ko ina, suka ga komai, sannan suka da falo suka zauna. Abba ya addu'a mai tsawo suka shafa, sannan Ismail ya miƙa masa makullin motar da suka zo da ita, ya ce, "Gashi nan Abba, wannan ginin momin ce ta sa aka yi maka, ni kuma wannan motar da muka zo da ita na baka taka ce." Nan take Abba ya zamo daga kujera yana cewa, "Yaro, wannan wata irin kyauta ce haka kuka yi mini mai uban yawa haka?" Kyauta ce mai buga zuciya wannan, in daɗin ya yi min yawa zuciyata za ta buga ne kawai in mace, ban san ya zan yi ba. Ismail ya ce, "Abba, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ƙauna ce kawai na tsakani da Allah, don Allah ka kwantar da hankalinka, a yanzu mun zama ɗaya." Abba ya ce, "Na gode, Allah ya yi maka albarka, Allah ya yi maka tukuici da gidan aljanna. Yauwa, abin da za a yi, ni dai zan koma, amma ga Raudat za ta yi muku sati ɗaya domin za ta taya ku zama." Abba ya farade ce, "A'a, ba za mu zauna da ita ba sam, na san waɗannan tsinannu sai sun zo neman mu, musamman ma da yake ba sa zuwa suna ganin mu, mai yiwuwa ma suna neman mu. Yanzu za a sanar musu da cewa mun dawo, don haka za su zo su tafi da ita. Ku tafi da ita, kada su zo su yi wani abu, maimakon su kama mu ga su kama ta gara mu su same mu." Ismail ya ce, "Kuma ɗin insha Allahu ba za su same ku ba, saboda haka ku kwantar da hankalinku, ita ɗin ma za mu koma tare kamar yadda ka buƙata." Suka ce, "Gaskiya ya fi." Ya miƙe dubi Rauda da ya murmushi ya ce, "Tashi mu tafi ko?" Abba ya ce, "To wai a me za ku koma ne? Ga makullin, ku je, idan ya so direba sai ya dawo da motar, ai zai fi akan ku hau motar haya." Ya ce, "To ba matsala Abba, dama sai da na ce direba ya zo nan ɗin nan ya ɗauke mu, ashe wai ya tafi wani waje daban." Abba ya ce, "To ba matsala, ku je, in ya so sai ya dawo da ita ko ma yaushe ne." Ismail ya ce da Abba, "Dama ina son in faɗawa direba zai rinka zuwa yana koya maka motar, na ɗauke shi zai zo koya maka zuwa lokacin da zaka iya." Abba ya murmushi ya ce, "Ai kar ka damu, tun ina shekaru 22 a duniya na iya mota, na ƙware da tuƙinta. Rayuwa ce kawai ta sauya, domin a da mun taka wani mataki na daban na jin daɗin rayuwa, sauyin rayuwa ne kawai da muka samu kai a ciki." Ismail ya ce, "Allah sarki, tabɗeja. To Allah dai ya rufa mana asiri, irin wannan hali babu daɗi, sai ka saba da rayuwa mai kyau ka zo daga baya ka shiga ƙangin rayuwa, akwai matsala. Wannan ne yasa ko kaɗan ba na son sauyi sai in ta kama dole. Allah ya tsare mu irin hakan, idan mutum ba shi da tawakkali sai ka ga ya sa ya susuce ya zama wani iri." Haka dai suka yi ta hira, suka yi sallama, kowanne suka fito ya ɗauki motar. Raudat ta shigo gaba, suka zauna suka kama hanya sai gida. Sun zauna su biyu babu mai cewa kowa kanzil. San Ismail ya kau da shirun na ya dubi Raudar ya ce mata, "Wai dama kin san Nura ne?" Ta kalle cikin mamaki ta ce, "Me kuma zai haɗa ne da sanin Nura kuma?" Ya ce, "Gani na yi haka kawai, idan ba ku san shi ba, ba ku san juna ba, ta ya za a iya makale miki har ya nemi lalata miki rayuwa?" Rauda ta ce, "Wallahi ban san shi ba Ismail. Haka kawai ina zaune a wajen sana'ata ya zo ya kama ni, wai sai ya tafi da ni. Sona yake yi. Tun da na ji ana labarin nan, ana labarinsa a gari, ban taɓa ganinsa ba sai a ranar da ya zo min. Ban yi zaton ma azal ɗinsa za ta afko a jikina ba, sai gashi haka kawai ya zo min." Ismail ya ce, "Ya jima yana cutan mutane da dama, shi da mahaukaciyar uwarsa, amma insha Allahu wannan shine na ƙarshe. Zan raba shi da kowa a rayuwarsa, idan ya ƙi zan raba shi da rayuwarsa gaba ɗaya." Rauda ta yi jigum tana sauraron Ismail domin ba ta yi zaton Nura ya kai haka a rayuwa ba. Da wannan hiran suka isa gida. Bayan sun je gida ne suka yi sa'a direba ya dawo, don haka ya ba shi kin motan, ya ce maza ya mayar wa Abba, da yake ya san gidan lokacin da ake ginin suna zuwa tare su kai kayan aiki. Nan take ya ciro 2,000 ya ce, "Maza ka kai masa, ga wannan sai ka hau motar haya ka dawo." Ce, "To na gode yallaɓai." Ya karɓa yana fita ya sauri don cika aiki a kan lokaci.
Su kuma suka shige cikin gida inda Momi take zaune a falo. Tana ganin sun shigo ta ce, "Duk ku zo nan, ina da magana da ku." Momi ta miƙe suka bi bayanta sai ɗakinta. Ta zauna a gefen gado. Suna shigowa suka zauna a falo suna masu fuskantar juna, dukansu sun tattara hankulansu gare ta, tana suna sauraron ta. Amin ta dubi Ismail ta ce masa, "Abin da ya sa na tara ku anan kai da ita shine ina son kawo ƙarshen wannan fitinan da take son kunno min kai tsakanin Nuran Hajiya Bilkisu da kuma Raudar, domin na san wannan fitina wadda ta taso ba mai ƙarewa ba ne. Na san halayensu, sanin halinsu kuwa ba kaɗan na yi ba. Kamar yadda Hausawa suka ce, sanin hali ya fi sanin kama. Wannan zancen haka yake. Don haka dole ne ina so ku biyun nan ku yi aure nan da sati 2, kuma nake so a ɗaura aure domin samun kwanciyar hankali na da naku. Idan ba haka ba, na san Nura ya lashe takobin ganin bayan ku, kuma na san bai isa ba. Abin gudu a nan shine kada wata rana ya ce ya saci Raudar. Don haka ka yi mata wannan taimako Ismail, abin da za ka yi min kenan, ka yi mata taimakon nan ka aure ta, shine kaɗai abin da nake so." Ya ce, "Momi, na ji wannan shi ne kawai buƙatan. Yaushe za a yi bikin?" Ta ce, "Nan da sati 2 kawai zan je da kaina gidan iyayenta, zan kuma sa dukiyan aurenta da komai da sadaki da duk abin da ya rage nawa ne sauran. Amincewanku shine kawai. Ni ce uwar ango kuma ni ce uwar amarya, ni ne uban ango kana ni ne uban amarya. Don haka yanzu za a yi komai." Murmushi ya kama Ismail ya ce, "Ai wannan haka zancen yake Momi, na gode. Allah ya ja daren uwan ango uwan amarya, ya taimaki dukkan niyoyinki." Dariya ya kama ta ta ce, "Amin." Raudat kam kunya ne ta hana ta sakat, ta hana ta sakewa. Ƙasan zuciyarta godiya take mai yawa domin za ta samu mallakinta, don haka babu abin da yake ranta sai farin ciki mai yawa. Wannan kenan. Har yanzu fa kada ku manta muna nan a littafin Gidan Gadara, littafin Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa ta rubuto muku shi. A can gidan Hajiya Bilkisu kuwa babu abin da yake ranta sai tarin bakin ciki da ɓacin rai, domin kuwa kafar Nura ta ƙi warkewa. Har waje an fitar da shi kafa dai ta ƙi. Sau uku ana fitar da shi waje, an kashe kuɗi iyaka yau kashe kuɗi mai yawan gaske, amma kafa sai gaba take yi, wato ciwon ya ƙi ya warke da sauƙi. Ƙarshe dai sai da aka kai shi ƙasar Germany, su ne dai suka ce fa ba abin da za a yi sai dai a yanke kafan ya samu sauƙin azaban da ciwon da yake masa. In ba haka ba kuwa to fa sai dai kafan nan ta ruɓe. Abin da za a yi kawai a yanke kafan ne a yi maneji da kafar roba. Nan ma wani kashe kuɗi ne na daban, domin kuwa sai da aka kashe kuɗi masu tarin yawan gaske sannan aka raba Nura da kafarsa, da ƙarfin tsiya aka yanke ta, sannan kuma aka yi masa kafar roba. Nan ma dai sai da aka zuba kuɗi. Daga bisani dai kafar ta samu sauƙi. Bayan ta warke aka yi masa kafar roba. Batun baƙin ciki a gun Nura kuwa abin ba a ce komai. Shi ma dai ganin 'yan mata ne ya ɓata masa rayuwa ko kuma halin ko ta halin ƙaƙa. Yau dai gashi ya zama ɗan gurgu mai ƙafa ɗaya. Yanzu yaya kenan? Lallai bin mata bai masa rana ba. Nan ya zauna cikin ɓacin rai da baƙin ciki, babu abin da yake zuciyarsa. In ya komo gida Najeriya yaya kenan da zai yi da Ismail? Sai ya halaka Ismail. Wannan abin da ya ƙudurta a ransa kenan. Ba ma ga Ismail kisan zai tsaya ba, har ma da mahaifiyarsa da Raudar da kuma iyayen Raudar duk sai ya kashe su, da kuma duk wani wanda ya jibanci al'amarinsu to sai ya ga bayansa. Bayan sati 2 da samun lafiyarsa suka sallame su, ya bar ƙasar. Yana wani zumuɗi yake yi ya dawo domin kawai ya zo ya ɗauki fansa ne abin da yake ta shiryawa, don kuwa Ismail ya kassara shi. Tuni Hajiya Bilkisu ta turo a ɗauka mata ɗanta, jin cewar ya kusa isowa. Komai tana yi ne domin ƙarfin rai saboda ɓacin ran abin da ya samu ɗanta na samun rashin ƙafa. Dukkanin 'yan gidan nan nata, wato 'yan barandanta, sai taka tsantsan suke yi da ita saboda ta zama wani irin yanayi ne. A fusace take da mutum ya yi mata laifi kaɗan sai ta ɗauki hukunci mai tsauri a kansa. Hakan ne ya sanya su duk suka tsorata da wannan mummunan hali nata. Nan take dai ta sa aka ɗauko Nura aka dawo da shi gida. Bayan kwana 2 da dawowar Nura, Sai ya shiga ɗakin uwar ta, sai ya same ta zaune, duk ta yi jigum, ta yi shiru, kowanne tunanin da yake yi daban. Abin da ya fi damun su a kai shine sai can Nura ya ce mata, mama, ina ganin ya dace a ɗauki mummunan mataki kan Ismail da mahaifiyarsa da duk sauran danginsu, sannan kuma a hallaka iyayen Raudar da ita Raudar ɗin kanta. Ta ce ni ma haka nake tunani, amma kai ne nake ganin ya za a yi da ɗaukar fansar abin da ya maka. Cikin kunci da ɓacin rai ya ce kawai kashe su za a yi gaba ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kada ma a bar kowa. Tana jin haka ta ce dakata, ashe kai sakare ne ban sani ba wawa, wani irin kisa kuma? Ina so ka sani, ina gaya maka, sabauta shi shine kaɗai abin da za a yi mu ji ɗaci fiye da yadda muka ji, don haka kashe shi ba shine mafita ba. Ka sani ko suwaye za mu saka su illata shi, dole mu san yadda za mu yi. To suwaye? Ta ce a'a, ban sani ba yadda za a yi. Ta ce Ismail da Raudar za mu illata, mu bar iyayensu da jinya da ɓacin rai, shine kaɗai abin da za mu yi. Kuma ni Bilkisu wallahi na yi alkawari sai na san yadda zan yi na talauta su, bayan kuma na sabauta yaran nan, sannan kuma na kashe su daga bisani. Babu batun kisa, zan bar su da raɗaɗin rayuwa da talauci da ciwo kawai. Nan take suka yi shewa tare da wani ihu da tafawa dukansu. Daga nan kuma ta kira amintattun yaranta ta ce ta ba su kwana 3 kacal su zo mata da labarin halin da kowane gida yake ciki tsakanin gidan Hajiya Fatima da kuma gidan mahaifar Raudat. Wannan kenan daga littafin Gidan Gadara. Har yanzu kuke sauraron wannan labari tare da ni naku ɗan Hamza a littafin Amina Abdullahi Sharaɗa Momina ta rubuto muku shi. A gefe guda kuwa in muka waiwaya don jin ci gaba da labarin ɗin, Haule ce take tafiya sauri-sauri gudu-gudu bayan ta dawo daga aiken momi ta yi mata zuwa gidan wata ƙawarta da take nan kusa da gidan nasu. Tana cikin tafiya sai ta ji wani saurayi yana yi cewa ‘'yan mata jimana. Ta ja ta tsaya game da waigowa, bayan ta tsaya ya ce mata dama daga ina kike haka? Ta ce daga can gidan nake, za ni gida ne. Ya yi murmushi ya ce wallahi tun da na ɗora idona a kanki na je a nan duniya babu wadda nake so sai ke. Haulatu ta kalle shi sama da ƙasa ta ga haɗuwarsa, lallai ɗan alhaji irin wannan bai dace ta ce ba za ta so shi ba. Alhamdulillah. Haba, ai ya haɗu ai. Sai ta tuno da yadda Raudat ta manne wa Ismail, gashi har an sa ranar biki kuma ita zai aure ta. Ita kuma a ranta ce ba zai yiwu ba, ai ba, ai kuwa abin so ne. Wai ba zai yiwu ba, ai abin so ne, rai ne kawai in bai so ba shine wani abu, amma tana so menene? Haka zalika kuma ai mutane wai masu iya magana sun ce ai abin son rai ne, ƙawa da makauniya. Don haka ta yi murmushi karo na biyu ta ce to na gode. Ya ce da fatan dai na yi miki. Ta ce ka yi mana. Ya ce to ya sunanki? Ta ce sunana Haulatu. Ya ce da kyau, ina ne gidanku? Ta ce gashi nan, ta nuna gidan momi. Amma ba gidanmu ba ne, aiki ne ya kawo ni, kaɗan yi haƙuri, kada ka yi zaton nan ne gidan iyayena. Ya ce babu damuwa, in dai wannan ne mai sauƙi ne, ni dai buƙata ta ki so ne, tunda kuwa kina so na komai ya yi daidai. Ta ce shi kenan, ya sunanka kai? Sunana Ibrahim, amma mutane suna kirana da Ibrahim Wayo. Tana jin haka ta ce lallai kam ka ci sunanka, domin kuwa kana da wayo. Yayi dariya ce haka ne kam Haulatu, to ni zan koma sai na zo gidan naku. Shikenan. Ya ciro sabbin 'yan naira 50-50 kamar na 5,000 ya miƙa mata, ta karɓa tana godiya mai tarin yawa. Bayan da Ibrahim ya koma gida ya samu Hajiya Bilki ya ce mata mama an dace. Hajiya Bilki ta ce kai na kuwa gode, yanzu wani hali ake ciki? Ya ce na samu damar nasarar samun 'yan aikin gidan, na samu Haule, na ƙulla alaƙar soyayya da ita, a yanzu haka na soma jin komai game da irin shirin da suke yi mana. Bayan Hajiya Bilki ta miƙe cikin murna ta ce yes, wannan yayi, amma fa ka bi a hankali, Kada a ranfoka, ka san fa yaron nan. Ya ce, haba mama, ko sunana ban faɗa musu ba. To da kyau, wannan sunan da ka faɗa mata yayi Ibrahim. Kada wani ya ganka a wajen ta ya kira ka da sunanka na gaskiya fa ya gano gaskiya, wato Sa'id. Ya ce, kai, waye ma ya san ni a wannan unguwar? Babu wanda ya san ni. Sai to shi kenan, yanzu ka yi ƙoƙari ka kafa soyayyar ƙarya tare da ita, zaka zamo mana labarin komai game da su. Ya ce, an gama, ranki ya daɗe. Al'amarin su Ismail ko tun ranar da suka aka sa auren su yanzu sai ya rage dai saura sati ɗaya. Idan su ya rufe wajen shirye-shiryen biki, duk wani abu dai an gama shi. Momi ne da kanta ta yi wa amarya komai dangane da kayan ɗaki. Akwai tafkekin gida da ke Tarauni, amma ba wanda Ismail ya tsare Nura a ciki bane. Babu kowa a kusa da ba ma kusa bane. To can Ismail ɗin zai tare da amaryarsa. Lalle kam an kashe kuɗi ba kaɗan ba, domin sai da na sha mamaki, dama haka suke da kuɗi. An yi ɓarin kuɗi, abin ya ƙayatar sosai. Sa'id yau ma ya zo ne zance gurin Haule. Yana zuwa bai shiga ba sai ya yi mata waya ta fito. A nan ne tana zuwa, zuwansa na uku kenan tun haɗuwarsu. Ya ce kada ta faɗa wa Momi zuwansa saboda baya so kowa ya sani sai sun gama fahimtar juna. Haule ta amince da wannan magana, don haka ne yana zuwa sai ya yi mata waya ta zo ta same shi a waje, suka keɓe domin kada ma wani ya gansu. To yau ma dai bayan ya fito ta fito sun samu guri suna hira ne take cewa Sa'id, Ibrahim, yau ka zo ka same ni a cikin ka same ni a kace-kace haka, muna aiki ne. Ya ce, ki ce na dakatar da ke. Ta ce, a'a, akwai su Maimuna ai, amma dai ba zan jima ba, kada Momi ta fuskanci bana nan za ta mini faɗa ta ce na bar su da aiki. Ya ce, aikin me kuke ne haka? Ta ce, biki ake yi, na manta ban faɗa maka ba. Ya ce, to madalla, Allah ya sanya alkhairi. Bikin waye kuma? Ta ce, bikin ɗan gidan ne, wato Ismail. Ya ce, Allah sarki, waye aura? Ko ba a nan take ba? Ta ce cikin kwaɓe fuska, wai wata ce Raudat wadda ya taimaka wa ya kwato ta daga hannun wasu azzalumai, shine zai aure ta. Na ce, lallai abin yayi kyau, ai yana da kyau kuma yana da kyau. Yana son ta ne ko kuma yaya? Ta ce, eh, yana son ta, amma inda baya son ta ai ba zai aure ta ba. Haka ne kam. Kuma a nan gidan za su zauna? Ta ce, a'a, gidansa yana Tarauni, a can zai zauna. Ya yi murmushi yana faɗin, lallai kam, a sabon gidansu da ya gina kenan. Ta ce, eh. Ce da suna son mai gadi ma, akwai wani bakon mai gadi da ya zo wajen gidan namu da aka haɗa su da shi ya dinga zai dinga masa gadi. Ta ce, eh, haka ne, na ji suna tambayar baba mai gadi na nan gidan cewa suna son a kawo musu wani mai gadi, ya ce zai yi cigiya kafin biki, amma dai ban san ko an samu ba. Ya ce, to yanzu ya za a yi na sani kenan? Ta ce, eh, to zan tambayi baban na ji ko an samu ko ba samu ba. Ya fara dai ce, a'a, ba haka za a yi ba, ba na so ki nuna ma ina zuwa, kuma kar ki zancen mai gadin, kawai dai ki bar min komai a hannuna, zan zo da yaron gurin mai gadin. Ta ce, yaro kuma? Ya ce, eh mana, na manta in sanar miki, akwai wani yaro ne kamar ni matashi, to amma saboda rashin aikin yi da talauci gashi shi ma yana so ko da gadi ne ya rinka yi, bai samu ba. Ayya, to insha Allahu zai samu. Yanzu dai abin da ya fi shine zan je in kawo shi, amma kafin in kawo shi din ki bari zan yi magana da mai gadin din, yanzu ki shiga ciki. Ta ce to. Tana shiga ciki ta samu mai gadi na zaune a bakin ƙofa, ta ƙarisa inda yake ta ce masa, baba mai gadi, wani mutum yana sallama da kai. Ya ce, to yana ina? Yana bakin gate. Ya ce, to shikenan. Ya fita suka gaisa, zai shigo cikin gida. Baba mai gadi na fita ya ga Sa'id, ya tsaya suka gaisa. Ɗan samari, daga ina kenan? Sa'id ya ɗan daga ce, daga nan unguwar ƙasan nan nake, akwai wani yaro ne saurayi, ƙanin mai gadin gidanmu ne, shine ya zo daga garinsu yana neman aiki, shine ko da gadi ne a sama masa, sai muka samu labari a nan akan kuna neman mai gadi, shi yasa na ce to bari in zo, Allah dai ya sa aikinka ne za ka fi nemo masa aiki da wuri, shi yasa na zo wurin nan naka da wannan maganar. Haka ne kam, haba haba, ai ba laifi, ka kawo shi, ya yi sa'a nan gidan ni ma an bani cigiyar mai gadi, don haka kaga kenan sai a yi abu mai ɗan mai gidan ne zai yi aure, yana buƙatar mai gadi a sabon gidansa na Tarauni, to shi ne ma Ake ta nema, na nema ban samu ba. Kaga ikon Allah, abin ya zo har gida an kawo min maganan. To yanzu a wace unguwar kake kai ɗin? Sa'id ya ɗan yi shiru yana tunanin ƙaryar da zai yi masa, sai ya ce, ka yi shiru. Sa'id ya yi mamakin yadda baka gane ni ba. Yanzu kai baka gane ni ba, ni fa ɗan gidan Bawa Auta ne wadda yake bayan layin can, layi na huɗu, wadda ake cewa Mai Rigas, unguwar Angamu. Mai gadi ya ce, yo, to ai ni ɗin baƙo ne, ban fiye sanin cikin unguwar ba, amma wannan sunayen unguwanni naku yana da bala'in al'ajabi. Wannan layi haka ni ban sani ba. Ni na ji wani layi ma a nan, shi kuma wai layin ajali. Ya ce, yauwa, to ashe ka gane kenan. Wato faɗa maka duk layukan nan haka suke, ƙila baka san tsohon sunan layin ba ne da kake ciki a yanzu. Ya ce, eh, haka ne, ban sani ba kan. To ni ina nan a nan baya kaɗan. Ya ce, auho, kafin Alhaji Ali ya yi gini, asalin sunan layin nan shine layin ina ciki da ku. Ka san yadda ya samo asalin wannan sunan? Ya ce, a'a. To akwai wani lokaci ne da ya ɗan shuɗe, wasu mazauna layin nan ne suka yi ma wani mutum babban laifi. Shine duk sa'in da zai shigo layin nan sai ya ce ina ciki da ku. Shine aka sa wa layin nan sunan ina ciki da ku. Mai gadi ya yi murmushi ya ce, amma dai wannan akwai soko wallahi. To yana ciki da su, bai san gaba da gabanta ba ne? Sai ya ci gaba da cewa, to yaro, amma ya kamata ya san gaba da gabanta ai, kuma ya yi hankali. Cikin sauri ya juya, shi kuma baba mai gadi ya shiga gida kai tsaye. Yana isa inda Ismail yake zaune cikin shuke-shuke yana dan shan iska a kujera, hannunsa riƙe da jarida yana karanta. Baba mai gadi yana zuwa ya gaishe shi, sannan ya ce masa, lallai baba mai gadi, kwanyarka na ja, kaga kuwa shi ɗin ne. Mun samu abin da muke so, don haka kada ka damu, shi ɗin ne muke nema. Haka ne, na gano hakan ta wajen hiran da kuka yi da shi. Ni ma na fahimci haka wajen hiran da muka yi da shi. Ismail ya ɗan sauke jaridan ya dube shi ya ce, to yanzu ya kuka yi da shi? Ya ce, to ai yanzu ya ce gobe zai kawo mini mai gadin da za a kawo ɗin. Ya yi mamaki, ita ma ta yi mamaki. Sai to yanzu wani shiri ake son yi kenan? Ya ce a'a, a daidai lokacin da kika aiki Haulatu ta je gidan ƙawarkin nan, to bayan ta dawo daga aikin, a lokacin ni kuma na shigo layin da motata, sai na hango shi, shi da ita suna tsaye, amma ba su ganni ba. Ita ma Haule ba ta gane ni ba. Sai da na tsaya tukun na fahimci me suke cewa. Wata alaƙa ne da daban, ina so in gano shi ne lokacin da na je karɓo Abba ma, su ne tsagerun yaran nan da suka zo. Don haka sai da na tsaya na ƙare masa kallo don kar ma su gano ni. Ba su gane ni ba, don gilashin da na sa mai duhu ne, ba su gane ni ba, har ita ma Haule ba ta gane ni ba. Ina mota kuma ba su gane motar ɗin ba ma, saboda ba ta san motar ba. Don haka da na shigo bibiyar su a ɓoye ne, sai na ga gashi da taimakon Allah da taimakon mai gadi na gano komai. Ita ma Haule da take wannan bata san soyayyar ƙarya ba ne kawai. Sun shirya wannan ne kawai domin su san yadda za su yi su san sirrinmu. Na san ba san Allah yake mata ba. Momi ta ce, to wai yanzu me ya dace mu yi kenan? Ya ce abin da ya dace za mu yi kawai shine zan yi wa abokina Abubakar sojan nan magana, gobe za mu shirya komai. Da wannan hiran ya tashi ya bar ɗakin ɗan. Gari na wayewa kusan ƙarfe 10 ko sai ga Sa'id da mai gadin ƙaryan da ya ce zai kawo ya kawo. Nan take suka yi sallama suka shigo har ciki, aka samu mai gadi zaune yana jiran zuwansu. Yana ganin su ya miƙe gaba ya ba su bencin da suka zauna, yana yi musu sannu da zuwa. Daga nan kuwa suka amsa gami da gaisawa. Bayan sun ɗan gama gaisawa ne sai mai gadi ya miƙe ya shiga ɗaki, ya ce da su, "Ina zuwa, kuɗan jira ne." Yana shiga ɗaki ya zaro wayansa ya wa Ismail flashin. Nan take ya fito yana cewa, "Ayya, to bari raka ku wajen hajiyan mana." Sai kawai gani suka yi sojoji sun shigo sun kewaye su, aka damƙe Sa'id da kuma abokin tafiyar nasa, aka watsa su a mota. Ai kan ka ce menene, an canja musu kamanni da duka. Kai ne kaina ɗan Hamza ban gane shi ba tsabar da kuwa na rasa Ibrahim ne ko Sa'id. Babban magana. Wannan kenan. Har yanzu dai daga littafin Gidan Gadara, littafin Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa ta rubuta muku shi. Ina ciki da kai, amma kuma ai an ce gaba da gabanta. Eh, lallai wannan magana ta yi. Don haka ni ma ina ciki da ke, amma kuma zan tunatar da kaina gaba da gabanta. Don haka na yi haƙuri, shi zai fi min. Dama an sai faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Don haka a nan zan dakata, sai bayan na huta za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A huta lafiya. Gidan Gadara na uku, tare suka fito.